المبحث الثاني: الشيعة الإمامية الاثني عشرية الرافضة، وفيه خمسة مطالب. المطلب الأول: تعريف الشيعة. الشيعة من شيع، يقال شايعه مشايعة وشياعا، بمعنى تبعه وصحبه وأيده وصحبه مودئا، ويأتي بمعنى الفرقة والجماعة كما في قوله تعالى: ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. وبمعنى الأتباع والأنصار كما في قوله تعالى: فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه. ويجمع على شيع وأشياء، وفيه معنى الأمثال والأشباه، ومنه قوله تعالى: وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل. وأما الشيعة عند أصحاب الملل فقد قال ابن حزم: ومن وافق الشيعة في أن عليا رضي الله عنه أفضل الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحقهم معروفون
بالإمامة، أحقهم بالإمامة.
وأحقهم بالإمامة وولده من بعده فهو شيعي، وإن خالفهم فيما عدا ذلك مما اختلف فيه المسلمون، فإن خالفهم فيه ذكرنا فليس فيما ذكرنا فليس شيعيا. وأما الشهرستاني فعرفها بقوله: الشيعة هم الذين شايعوا علي رضي الله عنه على الخصوص، وقالوا بإمامته وخلافته نصا ووصية، إما جليا وإما خفيا، واعتقدوا أن الإمامة لا تخرج من أولاده، فإن خرجت فبظلم يكون من غيره أو بالتقية من عنده. ويرى بعض العلماء أن تعريف الشيعة مرتبط أساسا بأطوار نشأتهم، بأطوار نشأتهم ومراحل التطور العقدي لهم. ذلك أن الملحوظ أن عقائد الشيعة وأفكارها في غير تطور مستمر، في تغير وتطور مستمر مع الاختلافات المذكورة من تعريف الشيعة، إلا أنها كلها تتركز على مسألة الإمامة، ولم تهمل هذا الجانب، ولذلك يركزون على تقريرها تركيزا بليغا من خلال أقوالهم وتأليفاتهم، بل أدى بهم الأمر إلى استعمال الآيات القرآنية في تقرير ذلك.
نعم.
نشأة التشيع.
Nan ta ɓangaren abin da shafi ta'arif na ita shi'a, in mun kula za mu ga akwai a maganganun malamai kaman daban-daban kan abin da shafi ta'arifin shi'a, menene ita shi'a din. Akwai magana ta abin da shafi a larabci an ce shi'a ma'ana shaya'ahu wa shiya'an tabi'ahu wa sahibahu, wanda ka bi ko ka ainihin wato wanda ka bi ko ka abokace shi sai a ce ka zama ainihin wato shi'a shi, ko kuma ma ka raka mutum za ka yi mai rakiya, duk yana cikin ainihin wato a lafazin, amma a luga. Sai dai kamar yadda malaman almilal ko kuma alfiraq suka faɗa sun sha in mun kula za mu ga akwai tarifin Ibn Hazm. Ibn Hazm shi yana ganin cewa wanda duk ya dace da 'yan shi'a kan cewa Sayyidina Aliyu shine ya fi mafifici bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mafi cancanta da shugabanci. Hakan nan kuma bayan shi 'ya'yan shi su ne mafiya cancanta da shugabanci. Ya ce to wannan shi ake ce ma ɗan shi'a. Mun gane da kyau? Wanda yake ganin fifikon Sayyidina Aliyu akan kowa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in an ce ba akan kowa, kaga duk su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar da Sayyidina Usman duk suna ciki. Ma'ana Sayyidina Aliyu shine dai mafifici koli koli, shi fi cancanta ya zama shugaba, sannan bayan shi kuma 'ya'yan shi su ne mafiya cancanta. Mun gane da kyau? To duk wanda kuma ya ce wanda kuma duk ya saba masu a cikin abin da ba wannan ba, wanda musulmai suka yi saɓani a kan shi, ya ce to in ya zama ya saba masu a cikin abin da muka ambata, To yake cewa to wannan ainihin wato ba ɗan Shi'a ba ne ba. Ma'ana in dai zaka saba musu akan abin da ya shafi mas'alar imama kenan. An gane da kyau? Duk abin da zai zama akwai sabawa akan ɓangaren imama, to ya zama cewa mutum ba Shi'a ba ne ba. Amma in ya zama ka dace da su akan mas'ala ta imama, in ka dace da su a mas'ala ta imama, to shikenan ka zama Shi'a. Amma in ba akan wannan ba ne, to ba a kallon shi a matsayin wani ainihin wato saɓani. Shi ma maganan Shahrastani, in mun kula za mu ga maganan Shahrastani shi ma kusan tana kusa da maganan shi Ibn Hazm. Kusan dai duk mas'ala ce ta ainihin wato imama, shugabanci da jagoranci. Mun fahimci wannan da kyau? To kuma dama dai mafi yawanci wannan ita ce babbar dama farik da fasil tsakanin Shi'a da wanda ba Shi'a ba. Kamar yadda insha Allah a gaba za mu ga abin zai fito fili kan wannan matsala, saboda ita ce babban matsala a wurin Shi'a. Ita ce babban matsala cewa ka yadda Sayyidina Aliyu shine imam bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan 'ya'yan shi a bayan shi. In baka yadda da wannan ba, to ko me zaka yadda da shi, ko me zaka ittifaki da Shi'a akan shi, kai ba dan Shi'a ba ne ba. Kuma a wurin su kamar yadda za mu gani, za ka ga ba ma a kallon ka a matsayin musulmi gaskiya. Tayyib. Sannan waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa abin yana da alaƙa da wato matakai da su Shi'a ɗin suka biyo tun daga faruwarsu da kuma matakan da suka biyo wanda suke da alaƙa da aƙida. To akwai wannan ɗan ainihin wato 'yan saɓani, amma wasu abubuwan daga ciki insha Allah za su ƙara bayyana idan muna shiga cikin littafin insha Allah. Na'am.
نشأة التشيع. لنشأة التشيع وظهوره تاريخ يرجع إليه، إلا أن الأقوال فيه اختلفت بين رأي علماء الشيعة وغيرهم ممن لا ينتسب إلى التشيع، ووجد الاختلاف آخر بين من لا ينتسب إلى التشيع، وكل الأقوال ترجع إلى آراء أربعة. أولا، يرجع تاريخ نشأة التشيع إلى ما قبل النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه ما من نبي إلا وقد عرض عليه الإيمان بولاية علي. قرر هذا محمد بن يعقوب الكليني في الوصول من الكافي، حيث أورد رواية عن أبي الحسن عليه السلام قال: ولاية علي عليه السلام مكتوبة في جميع صحف الأنبياء، ولن يبعث الله رسولا إلا بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم وآله، ووصيه علي عليه السلام.
Wato nan ta ɓangaren abin da shafi nasha'a ta ita tashayyu ɗin, wato tsira lokacin da aka fara samun shi'anci, yaushe ne shi'anci ya fara, shine malai kawo mana cewa akwai saɓani a wurin malamai. Akwai na farko, akwai saɓani tsakanin 'yan Shi'a da waɗanda ba 'yan Shi'a ba gabaki ɗaya. Sannan kuma idan ka dawo ta ɓangaren waɗanda su kuma ba 'yan Shi'a ɗin ba, shi ma nan wurin akwai saɓani cewa daga yaushe ne shi'anci ya fara tsaruwa. To amma ce gaba ɗayan kaɗa maganganun za ka ga wato za ka iya ɗaukar su a matsayin maganganu ne guda huɗu. Magana ta farko shine cewa shi shi'anci wato tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shi'anci, akwai shi'a tun gabanin Annabi, ma'ana tun annabawan da suka wuce tale-tale. To wannan maganar Kulaini ce, cewa ma duk annabawan Allah ba wanda ba a bijiro mai cewa ba a bijiro mai da shi'anci ya zama ɗan Shi'a ba. Ma'ana duk annabawa kowanne sai da ya zama ɗan Shi'a, saboda sai da ya yarda cewa Aliyu shine wasiyin Annabi. To kaga in dama wannan shine magana imama, magana shugabanci. To kowanne annabi sai da aka bijiro mai da wannan ya yarda, sannan shi ma ya zama ainihin wato, sannan ya zama ainihin wato cikakken annabin, saboda sai da ya yarda da cewa Aliyu shine wasiyin Annabi da 'ya'yan Sayyidina Aliyu. To wannan magana ce ta Kulaini, kuma kamar yadda aka ambata nan wurin cewa maganan ya faɗe ta a cikin usul. Da yawa mu tantance Da yawa idan aka faɗi abin ga Kafi, mun sani cewa shine babban littafin 'yan Shi'a. Mana baka da wani littafi da ya wuce wannan littafin, ba su da littafin da ya wuce shi. Ko da wani ɗan Shi'a ya faɗi wani abu saɓanin haka, to kawai ya faɗi son zuciyar shi ne. Mun gane da kyau? To shi littafin, in an ce Kafi, shi littafin littafi ne guda ɗaya, amma ya kasu gida uku. Saboda in mutum zai ihala za ka faɗi wani abu a ciki, to ko kuma in an faɗi wani abu a ciki aka kafa hujja, to ka san ina ne yake. Littafin guda ɗaya ne amma ya kasu gida uku. Akwai usul, akwai furu, akwai rauda. Akwai Usulul Kafi, shi sa wani lokaci za ka ji an ce Kafi, wani kuma a ce Usulul Kafi, ko kuma Furu'ul Kafi, ko kuma a ce Ar-Rauda minal Kafi. To mutum sai ya gane, ya iya tantancewa. Usul shine abin da ya shafi aƙida ta Shi'a, mafi yawanci duk yana cikin nan wurin. Shi Kafin gabaki ɗayan shi mujalladi 8 ne. Mun gane? To mujalladi na ɗaya, na biyu duka sun ƙunshi abin da ya shafi usul ɗin. Daga nan har mujalladi na zuwa na bakwai ya ƙunshi furu, sannan sai rauda ita ce mujalladi na 8. Mun gane da kyau? To wani lokaci abin da ke faruwa shine idan aka kafa hujja aka ce wannan yana cikin Usulul Kafi, kaga ka san a ina ne, kuma ka san wane ɓangare ne, ko kuma ka san abin da yake tattaunawa. Idan kuma an ce ma kawai Kafi ka kul, to ka san abin da ake nufi. Mun gane da kyau? Yawwa. Saboda wani lokaci akwai abin da ke faruwa na su kansu, wani lokaci 'yan Shi'a akwai ɓanɓarma cikin al'amarinsu. Saboda kamar Tijjani Samawi, wanda da sufi ne ya koma Shi'a, ya rubuta littafin Summa Ihtadaitu. Da ya zo yana magana a kan usul, sai ce Usulul Kafi, ma'ana kamar shi kanshi bai fahimci me yake son ya faɗa ba. Ya ce a Usulul Kafi fihi alaful ahadis makazuba. A Usulul Kafi akwai dubban hadisai na ƙarya. Mun gane da kyau? To amma da aka zo ana tattaunawa da shi baki da baki, sai nuna cewa kamar ma shi kanshi bai gane abin da yake faɗa ba. Aka ce to ai ma'ana yanzu Usulul Kafi sama da wato kashi 3 bisa huɗu nashi duk ƙarya ne. In ka kasa shi huɗu, to kashi uku duk ƙarya ne. Ko kuma mafi yawancin shi ma ka ce duk ƙarya ne. Ya yi gaddama yana rigima. Wanda suke tattaunawa da shi a Sheikh Usman Al-Khamis sai ce mashi ai shi fa Usulul Kafi gaba ɗaya hadisi 3,000 ne da wani abu a sama. 3,000, ka ce fihi alaf, dubbai. To jam'i daga nawa yake farawa a Larabci? Ce daga uku. To ka ce dubbai a ciki duk ƙarya ne. To kaga sama da wato kusan gabaki ɗayan shi duk ƙarya ne. Ya ce wannan fa banda a ce da ifun jiddan, da ifun gairu kaza, duk wa'innan banda su duka a ciki. Mun fahimci magana? To saboda haka idan mutum zai magana ya san, ko kuma in an faɗa ka san to ina magana ta nufa. Yawwa. Na'am.
ثانيا، أن التشيع ظهر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ووجد من بين الصحابة من تشيعوا لعلي رضي الله عنه. قال النوبختي: وهي فرقة علي بن أبي طالب المسمون شيعة علي في زمان النبي صلى الله عليه وآله، وبعده معروفون بانقطاعهم إليه والقول بإمامته، ومنهم المقداد بن الأسود الكندي، وسلمان الفارسي، وأبو ذر جندب بن جنادة الغفاري، وعمار بن ياسر، وهم أول من سموا باسم التشيع من هذه الأمة. وأما القولان الآخران لغير الشيعة فهما: أولا، أن التشيع بدأ بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، حيث وجد من يرى أحقية علي رضي الله عنه بالإمامة، وهذا الرأي قال به طائفة من القدامى والمعاصرين، منهم العلامة ابن خلدون وأحمد أمين وبعض المستشرقين. ثانيا، أن التشيع لعلي بدأ بمقتل عثمان بن عفان رضي الله عنه. يقول ابن حزم: ثم ولي عثمان فزادت الفتوح واتسع الأمر، فلو رام أحد إحصاء مصاحف أهل الإسلام ما قدر، وبقي كذلك 12 عاما حتى مات، وبموته حصل الاختلاف وابتدأ أمر الروافض.
Wannan su ne sauran maganganun guda uku. Wacce magana ta farko ita ce ta Kulaini. Magana ta biyu ita ma magana ce ta wani daga cikin 'yan Shi'a, shine Nawbakhti, ya rubuta littafi akan Shi'a. Yana littafi Firaqu Shi'a. Wannan magana shi ce ta biyu. Sannan sai magana ta biyu wanda su kuma ba na 'yan Shi'a ba ne. Maganar farko da ta biyu duk malaman Shi'a suka faɗe ta. Sannan magana ta uku da ta huɗu su kuma ba maganganun ainihin wato 'yan Shi'a ba ne ba. Cewa magana ta uku, magana ta ita ta biyu ɗin wadda shi Nawbakhti ya faɗa cewa tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai 'yan Shi'a, akwai dama sahabban da an san su 'yan Shi'a ne, wanda su suna ganin Aliyu dama shine mafi cancanta da ya zama shugaba. Mun gane da kyau? To wannan magana kamar da malam zai zo ya faɗa ita ma ba daidai ba ce. Waccan magana ta farko labarin duniya, labarin shafa labari ne. Ka ce annabawa duk 'yan Shi'a ne, sai da aka ce musu zama 'yan Shi'a suka zama, sannan suka zama annabawa. Da magana cewa cikin sahabban Annabi sallam akwai 'yan Shi'a wanda dama su suna ganin Sayyidina Ali shine mafi cancanta, wannan magana ita ma ba daidai ba ce ba, ba haka take ba. Mun gane da kyau? To akwai magana wanda ba ta 'yan Shi'a ba, shine cewa Shi'anci ya fara ne daga bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu wasu daga cikin mutane suna ganin Sayyidina Ali shine mafi cancanta ya zama ainihin wato shugaba. Magana ta huɗu shine cewa Shi'anci ya fara ne bayan kashe Sayyidina Usman. Mun gane da kyau? Sai aka samu waɗansu waɗanda su kuma suna ganin cewa Sayyidina Aliyu shine wanda ya fi cancanta ya zo ya zama ainihin wato shugaba, ko kuma daga wannan lokacin ne aka samu Shi'anci wanda suka je suka tare wajen Sayyidina Aliyu. Wannan su ne maganganun da ainihin wato aka faɗa game da wato asalin kafuwar Shi'a, yaushe ne ta fara samuwa. To sai malam ya ce:
فالقولان الأولان ظاهرا البطلان، حيث لم
يدعي
يدعي نبي من الأنبياء إلى شيء من ذلك، وكذلك الكتب السماوية المنزلة عليهم خالية من ذلك أيضا، وكذلك لم يعرف التشيع لمن نسب إليهم من الصحابة رضي الله عنهم. وأما القول الثالث فهو كسائر الآلاء التي أثيرت في اجتماع السقيفة، وقد ذهب ذلك بعد أن تمت البيعة لأبي بكر رضي الله عنه من قبل المهاجرين والأنصار وعلي والزبير، كما روى الحاكم في مستدركه وصحح الرواية في ذلك، وسكت الذهبي أيضا عليها. وفيها: ثم انطلقوا، فلما قعد أبو بكر على المنبر نظر في وجوه القوم فلم ير عليا، فسأل عنه، فقام ناس من الأنصار فأتوا به، فقال أبو بكر: ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وخنته.
Oh, no, khatnuhu ne na jin. Oh, khatnuhu ne nake jin, kuma kuskure ne.
نعم. وختنه: أردت أن تشق عصا المسلمين؟ فقال: لا تثريب يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبايعه. قال الحافظ ابن كثير بعد إيراد رواية الحاكم: وقد رواه علي بن عاصم عن الجريري
Jurairi.
عن
Jurairi.
عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، فذكر نحو ما تقدم. وهذا إسناد صحيح محفوظ من حديث أبي نضرة المنذر ابن مالك بن قطعة عن بن بن قطعة عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري.
Quta'a. Quta'a.
وفيه فائدة جليلة، وهي مبايعة علي بن أبي طالب رضي الله عنه إما في أول يوم أو في اليوم الثاني من الوفاة، وهذا حق، فإن علي بن أبي طالب لم يفارق الصديق في وقت من الأوقات، ولم ينقطع في صلاة من الصلوات خلفه. والقول الأخير هو الذي ذهب إليه كثير من العلماء القدماء منهم والمعاصرين.
Na'am. Wato nan wurin maganan malam da ya faɗa cewa magana ta farko da ta biyu, kamar yadda muka ambata, wannan maganganun ba daidai ba ne ba, duka ɓanna ne. Dan ba wani annabi da ya yi da'awa cewa ko ya kira mutane ko ya da'awa cewa shi an bijiro mashi da imamancin Sayyidina Aliyu. Hakanan magana ta biyu cewa sahabbai su ma akwai 'yan shi'a a cikinsu, har suna ganin Sayyidina Aliyu shine mafi cancanta, ya ce wannan magana ita ma ba daidai ba ce. Sannan magana ta uku ya ce kamar sauran maganganun da aka faɗa ne, kamar yadda muka sani a tarihi abin da ya shahara lokacin da aka yi Saqifatu Bani Sa'ida, an zo Ansar da mutanen abun ga suna cewa minna amirun wa minkum amir. To haka ne akwai wanda sun nemi cewa Sayyidina Aliyu ya zama ainihin wato ya zama shine shugaba. Amma daga ƙarshe wannan ta riga ta kau, tunda shi Sayyidina Aliyu ya yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ko dai tun a wannan ranai bayan an gama Saqifatu Bani Sa'ida an je masallaci an yi ma Sayyidina Abubakar mubaya'a, kuma ya tambaya bai ga Sayyidina Aliyu ba, aka zo da shi kuma Sayyidina Aliyu ya yi mashi mubaya'a. Kuma abin da ke ƙara tabbatar haka shine Sayyidina Aliyu tun daga wannan lokacin ba a samu cewa ya koma gefe guda ya ja tunga ba, cewa shi bai yarda da Sayyidina Abubakar ba ko bai shiga ciki ba, duk komai da shi aka riƙa yi. Saboda haka wannan ya gwada cewa ya yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar. Sannan kawo magana ta huɗu shine yake cewa da yawa daga cikin malamai na da da kuma yanzu, da yawa daga ciki sun tafi akan ainihin wato wannan cewa kenan shi'anci ya faru ne bayan ainihin wato kashe Sayyidina Uthman. To akwai wannan ko dai ya zama haka ɗin ko kuma ya zama qaribun min zalika, ko ya zama kusa da haka ɗin kamar da ainihin wato ta magana ta zo a gaba. Na'am.
المطلب الثالث: الفرق بين الشيعة في أطوارهم الأولى والشيعة المتأخرين. هناك فرق بين الشيعة في بداية ظهورهم وبين من تشيع من المتأخرين، فمعرفة هذا الفرق من الأمور المهمة جدا. وقد وردت آثار عن السلف تدل على الفرق بين الشيعة القدامى وبين المتأخرين منهم، بل ويوجد من كلام بعض أئمة أهل البيت ما يدل على تقديرهم لأوائل الخلفاء الراشدين، خلافا لما كان عليه المتأخرون والمعاصرون من السب والشتم بل والتكفير. فالشيعة في الطور الأول يطلق على كل من فضل عليا وقدمه على عثمان رضي الله عنه. ولهذا قال ليث بن أبي سليم الذي أخرج له مسلم: أدركت الشيعة الأولى بالكوفة وما يفضلون على أبي بكر وعمر أحدا. وفي المنتقى للذهبي قال عبد الله بن زياد بن حدير: قدم أبو إسحاق السبيعي الكوفة فقال لنا شمر بن عطية: قوموا إليه. فجلسنا إليه فتحدثنا، فقال أبو إسحاق: خرجت من الكوفة وليس أحد يشك في فضل أبي بكر وعمر وتقديمهما، وقدمت الآن وهم يقولون ويقولون، ولا والله ما أدري ما يقولون. وهكذا الأمر في أهل البيت، لم يعرفوا بالبراءة من أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. فقد قال محمد بن فضيل عن سالم بن أبي حفصة: سألت أبي جعفر وابنه جعفر بن محمد عن أبي بكر وعمر، فقال لي: يا سالم، تولهما وابرأ من عدوهما، كانا إمامي هدى. وعنه قال: ما أدركت أحدا من أهل بيتي إلا هو يتولاهما.
Na'am. Nan wurin, wato yana da muhimmanci bambancewa tsakanin Shi'a a matakin farko ko kuma a zamanin farko da kuma Shi'a wanda suka biyo baya. Mun gane da kyau? A taƙaice shine za ka ga idan ka kalli nassoshi da kuma abubuwan da suka faru, za ka ga Shi'a da ake faɗa a zamanin farko, misali a zamanin farko sun sha bamban da Shi'a da ake magana a zamanin da ya biyo baya, lokacin da abubuwa suka yi nisa. Shi'a a tashin farko wayanda ake ma laƙabi da wannan su ne wanda suke ganin cewa Sayyidina Aliyu ya fi Sayyidina Usman falala. An gane maganan? Amma ba su da matsala cewa Sayyidina Abubakar shine kan gaba, gaba da kowa.
Sannan bayan shi Sayyidina Umar. An gane da kyau? Amma tsakanin Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu, to su waɗanda suke Shi'a na Sayyidina Aliyu a wannan lokaci suna ganin cewa Sayyidina Aliyu shine mafi falala da fifiko akan Sayyidina Uthman. An gane da kyau? To wannan su ne asalin waɗanda ainihin wato ake ce ma Shi'a a matakin farko. Don haka shi sanya da yawa za ka ga maganganun ainihin wato wasu daga cikin magabata suna yin nuni zuwa ga wannan. Shine akwai magana nan wurin wadda aka faɗa da Abu Ishaq as-Sabi'i yake magana cewa ya fita daga Kufa, ya ce babu wani mutum da yake shakka. Abu Ishaq as-Sabi'i, Amr bin Abdullah as-Sabi'i, yana daga cikin na farko farkon marwaita hadisi a ɗabaka ko ɗabaka ta tabi'ai ko tabi'u tabi'in. Mun gane da kyau? So yana daga cikin yake cewa ya fita daga Kufa, ya ce bai ga wani ba wanda yake yin shakka akan fifikon Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da gabatar da su akan kowa. Yake cewa amma yanzu na dawo na ji suna wasu maganganu ban ma san me suke nufi ba. Ma'ana daga baya sannan aka fara samun waɗansu maganganu daban. Sannan ya kawo maganan Muhammad bin Fudail wanda ya kawo shi kuma daga Salim bin Abi Hafsa, yake cewa ya tambayi Abu Ja'far da ɗan ɗan shi Muhammad, Ja'far bin Muhammad. Abu Ja'far yana daga cikin ainihin wato limaman Shi'a, yana daga cikin limaman Shi'a, da ɗan ɗan shi Ja'far, Ja'far bin Muhammad. Ja'far bin Muhammad shine liman na shida daga cikin limaman Shi'a wanda suke lissafawa. To shi da baban shi yake cewa ya tambaye su game da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai suka ce ka jibince su, ka so su, ka jibince su, ka zama tare da su. Sai ke tambaye su, sai ke cewa, suke ce mashi sun kasance imamai huda, limamai ne, shugabanni ne na shari'a. Sannan kuma ya ƙara wata ruwaya daga gare su cewa ma adraktu ahadan min ahli baiti illa huwa yatawallahuma. Su din suke faɗa mai cewa ba mu ga wani ba daga cikin iyalan gidanmu face yana jibinta Abubakar da Umar. Mun gane da kyau? Face yana jibintar Abubakar da Umar. Banda maganganun da aka ruwaito wanda shi kan shi Sayyidina Aliyu dan shi ya tambaye shi cewa waye wanda ya yi falala, ya ce mai Abubakar, ya ce sannan sai wa, ya ce summa Umar, ya ce wa khashitu an yaqula Uthman fa qultu summa anta, sannan ce sai kai, sai ce ma ana illa rajulun minal muslimin. To shi kanshi Sayyidina Aliyu kaga misali akwai wannan magana da kuma ya'yan shi wanda ya tarbiyyantar da su akan haka din. Mun gane wannan da kyau? Yawwa. Saboda haka Shi'a a matakin farko ba sa ainihin wato fifita kowa akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ballantana a ce an same su suna sukar Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar, ko kuma ma a ce su zagi Sayyidina Abubakar ko su zagi Umar. Ba a samu ba wannan a cikin wannan. Wannan 'yan matakin farko kenan. Mun gane kyau? A lokacin da ita Shi'an ta fara kenan. Na'am.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية: وهذا كانت الشيعة المتقدمون الذين صحبوا عليا أو كانوا في ذلك الزمان لم يتنازعوا في تفضيل أبي بكر وعمر، وإنما كان نزاعهم في تفضيل علي وعثمان، وهذا مما يعترف به علماء الشيعة الأكابر من الأوائل والأواخر، حتى ذكر مثل ذلك أبو القاسم البلخي قال: سأل سائل شريك بن عبد الله بن أبي نمر فقال له: أيهما أفضل، أبو بكر أو علي؟ فقال له: أبو بكر. فقال له السائل: أتقول هذا وأنت من الشيعة؟ فقال: نعم، إنما الشيعة من قال مثل هذا. والله لقد رقى علي هذه الأعواد فقال: ألا إن خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر، أفكنا نرد قوله؟ أكنا نكذبه؟ والله ما كان كذابا. ولهذا لا يستغرب وجود طائفة من أعلام المحدثين وغيرهم يطلق عليهم وصف التشيع وهم من أعلام السنة، ذلكم أن للتشيع في زمن السلف مفهوما آخر غير مفهومه لدى المتأخرين. ولهذا فرق الذهبي في ميزانه بين التشيع في عهد السلف وتشيع عند المتأخرين، فعد الأول بدعة صغرى لا يرد معها الحديث، ولو رد لذهبت جملة من الآثار النبوية. وعد الثاني بدعة كبرى كالرفض والغلو فيه والحط على أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. والقسم الثاني لا يحتج به عند المحدثين ولا كرامة. ثم ذكر أنه لا يستحضر من القسم الثاني رجلا صادقا ولا مأمونا، بل الكذب شعارهم والتقية والنفاق دثارهم، فكيف يقبل نقل من هذا حاله؟ حاشا وكلا. وذكر أن الشيعي الغالي في زمان السلف وعرفهم هو من تكلم في عثمان والزبير وطلحة ومعاوية وطائفة ممن حارب عليا رضي الله عنهم وتعرض لسبهم. والغالي في زمننا وعرفنا هو الذي يكفر هؤلاء السادة ويتبرأ من الشيخين، فهذا ضال مفتر.
Na'am. To nan ya ƙara kawo mana maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya kawo wani misali wanda ke ƙara tabbatar da cewa wayanda suke shi'a a matakin farko ba sa zagin Sayyidina Abubakar, ba sa zagin Sayyidina Umar, suna jibintar wayannan bayin Allah. Kuma har ya kawo maganan, akwai maganan Sharik bin Abdullah bin Abi Namir, wanda Abul Qasim al-Balkhi yake cewa ya tambayi shi Sharik bin Abdullah bin Abi Namir. Shi Sharik bin Abdullah bin Abi Namir yana daga cikin wayanda ake siffanta su da shi'anci, cewa ɗan shi'a ne. Mun gane? Amma yana daga cikin wanda suke 'yan shi'a wanda suke a wancan farkon, a wani lokaci na farko. To sai ke tambaye shi, yake ce mashi waye wanda ya fifiko, Abubakar ko Aliyu? Sai shi ke ce mashi a Abubakar mana. Sai shi mai tambaya ce yanzu ka faɗi haka bayan kai ɗan shi'a ne? Sai ce to ai ɗan shi'a shine wanda zai faɗi haka. Ya ce na rantse muku da Allah, Aliyu Allah ya ƙara mai da ya hau kan wannan mimbarin ya ce mafi alkhairin wannan al'ummai bayan annabinta shine Abubakar sannan sai Umar. Ya ce to yanzu za mu ƙaryata maganar shi, za mu ainihin wato ƙiyarda da maganar shi, za mu ƙaryata maganar shi. Ya ce wallahi Aliyu ba maƙaryaci ba ne ba. Saboda haka kenan ashe kaga su a tashin farko, tun a farko suna ganin ƙimar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Su inda rigimar su take shine cewa Sayyidina Aliyu ya fi Usman falala, shine kurum. Mun gane da kyau? Yawwa. Ya ce to shi sa ya ce shi sanya a cikin magabata manyan malamai musamman masu rawaito hadisi, za ka ga wani lokaci idan an zo ana tarjama wani daga cikin malamai za ka ji an ce wannan fihi tashayyu, yana da tashayyu, yana da shi'anci tare da shi. Amma kuma tare da haka za ka ga hadisin shi kuma an rawaito shi, kuma ga hadisin shi na a cikin littattafai na Ahlus Sunna. Mun gane da kyau? In ka koma cikin tarajum na malamai za ka samu wannan a wurin malaman hadisi. Ka koma Tahzibut Tahzib, ka koma Taqribut Tahzib, ka koma cikin littattafai da yawa na tarajum, Tahzibul Kamal da sauran littattafai na tarajum na malaman hadisi. To za ka ga wani lokacin ana magana a ce wannan fihi tashayyu, ko kuma a ce ya tashayya, yana yin shi'anci, ko kuma yana shi ainihin wato yana da shi'anci tare da shi. Mun gane da kyau? To wannan shi'ancin da ake magana irin wannan maganan ne, cewa waɗanda suke ganin Sayyidina Aliyu ya fi fifiko akan Sayyidina Usman. Ba fa maganar shi'anci wanda suke zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ko suna tsine masu ko suna kafirta su ba, ba irin wannan ake magana ba. Mun gane da kyau? Shi ya sanya Zahabi ya kawo cewa yanzu inda za ka ce ka cire hadisan irin waɗannan, to da yawa daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a rasa su. Mun gane da kyau? Saboda babu ƙarya tare da su, babu ainihin wato cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su, babu makamancin wannan tare da su. Don haka shi ya sanya za ka ga malamai sun kawo hadisin su. Ya ce amma kashi na biyu, ya ce su ne waɗanda suke da bid'anci mai girma. Shine yake ce ma karrafdi, shine rafidanci. Mun gane da kyau? Rafidanci. In an ci sa suke bambanta wani lokaci tsakanin Shi'a da Rafida. In an ce Shi'a wanda suke asali na can farko, Rafida kuma su ne miyagu masu zagin sahabban Annabi. Da haka shi sa ke cewa Zahabi yake cewa bai iya halatto mutum ɗaya daga cikin wanda ce kashi na biyu 'yan rafidanci wanda za ka iya suke cewa mutum ne mai gaskiya. Ya ce bai iya haro mutum ɗaya wanda yake mutum ne mai gaskiya. Ya ce ƙarya ita ce rigarsu da ainihin wato ya ciki da malum-malum. Ƙarya ita ce komai nasu.
Mun gane da kyau? To da haka nan kaga sai zama cewa Zahabi ya raba tsakanin Shi'a guda biyu. Akwai Shi'a wanda suke matakin farko, 'yan zamanin farko farko, akwai kuma Shi'a wanda suka biyo baya. To su Shi'a wanda suka biyo baya su ne wanda suke Rafidawa, masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to irin wa'annan ba a kafa hujja da hadisin shi, ba karama, ba wani girmamawa, ba wanda ake amfani da maganar shi a ɓangaren addini. Mun gane wannan da kyau? Jayyid. Wa bima sabaqa ko?
نعم. وبما سبق يتبين أنه ليس المقصود بالشيعة المتأخرين من نعايشهم اليوم، وتخرج من أفواههم قبائح الألفاظ ضد الصحابة رضي الله عنهم، بل منذ بداية ظهور سب وتكفير وقذف الصحابة رضي الله عنهم، وهو تاريخ قديم عايشه كبار الأئمة وتكلموا فيه وردوا عليهم وبينوا بعض الأحكام فيهم. وفي كلام عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها ما يدل على أن بداية سب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قديم. أخرج الإمام مسلم عن عروة عن أبيه قال: قالت لعائشة: يا ابن أختي، أمروا أن يستغفروا لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فسبوهم. واستنبط الإمام مالك من قوله تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، أن الرافضي الذي يسب الصحابة ليس له في مال الفيء نصيب، لعدم اتصافه بما مدح الله به هؤلاء في قولهم. وقال الإمام أحمد: لا يجوز لأحد أن يذكر شيئا من مساوئهم ولا يطعن على أحد منهم، فمن فعل ذلك فقد وجب على السلطان تأديبه وعقوبته، ليس له أن يعفو عنه بل يعاقبه ثم يستتيبه، فإن تاب قبل منه، وإن لم يتب أعاد عليه العقوبة وخلده في الحبس حتى يتوب ويراجع. وقد تفاقم الأمر واستفحش فيما بعد إلى العصور المتتابعة، فقد ذكر الحافظ ابن كثير أن ذلك وقع مرة بحضرته، حيث وقف رجل يسمى علي بن أبي الفضل بن محمد بن حسين، وجعل يسب أول من ظلم آل محمد ويكرر ذلك على رؤوس الملأ. فجاء إليه ابن كثير وقال له: من ظلم آل محمد؟ فقال: أبو بكر. ثم قال جهرة والناس يسمعون: لعن الله أبا بكر وعمر وعثمان ومعاوية ويزيد، وأعاد ذلك مرتين. فرفع ابن كثير أمره إلى الوالي وحكم عليه فضربه فضربت عنقه. فهذه الأمور كلها تدل على أن مفهوم الشيعة في الطور الأول يختلف تماما عن مفهومها في الطور الأخير، ولذلك يطلق كثير من الكتاب والباحثين على الشيعة المعاصرين، خصوصا الاثنى عشرية الرافضة.
Na'am. Abin ga ya ƙara kawo maganganun da suke magana kan wato farkon al'amuran, yadda al'amarin su wainan rawafid ɗin ko kuma aka fara zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo ruwayan Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa an umurce su da su nemi gafara masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka riƙa zagin su. Sannan Imam Malik ya kafa hujja da faɗin Allah madauki sarki, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, zuwa ƙarshen aya, cewa duk wanda yake zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da rabo a cikin fai'u, wanda Allah ya faɗa cewa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, abasu daga cikin fai'u. Sai ce to duk wanda ke zagin sahabban Annabi, tunda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, haƙƙin ma wanda suke da haƙƙi a ciki su ne wanda suke neman masahabban Annabi gafara. To duk wanda ke zagin sahabban Annabi bai da rabo a ciki. Mun gane kyau? Sannan ya kawo maganan sai Imam Ahmad cewa bai halatta ga wani ya ambaci wani mummunan abu game da sahabban Annabi sallam ko ya soki wani daga cikin sahabban Annabi sallam. Duk wanda ya aikata wannan to ya zama wajibi akan shugaba a yi mai ladabi. Duk wanda ya munana magana ga wani daga cikin sahabban sallam, wajibi ne a yi mashi ladabi.
A yi mashi uquba har sai ya tuba. In ya tuba to a shi tuba shi, in bai tuba ba a ci gaba da mai uquba, a dawwamar da shi a cikin ainihin wato gidan yari har sai ya tuba ya dawo ya bar abin da ke akan shi. In bai tuba ba to ya ci gaba da zama gidan yari, ya yi ma kanshi ɗaurin rai da rai. Sannan yanda abubuwan suka ci gaba da yanda abubuwa suka zama sun lalace shine har kawo maganan ainihin wato abin da ya faru a zamanin Ibn Kasir, wanda wani daga cikin mutane ya fito yana la'anta, yana cewa Allah ya la'anci wanda suka zalunci iyalan gidan Annabi. A gaban Ibn Kasir aka yi wannan. Ibn Kasir ya ce me kake nufi? Ya ce mai su waye suka zalunce su? Ya ce Abubakar da Umar. Sannan kuma ya ƙara ɗaga murya da ƙarfi ya ce Allah ya la'anci Abubakar da Umar. To haka yadda abubuwan suka zama sun ci gaba tun daga wancan zamanin. Ibn Kasir ya rasu a shekara ta 774. To haka tun a ga wancan lokacin yanzu kana da wajen shekara kusan 700 har zuwa yanzu. To kaga tun daga wancan lokutan ko kafin ma wannan lokacin an samu wanda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Ibn Kasir bai wata wata ba ya kai ƙarar shi wajen shugaba, aka kirawo shi kuma ya tabbatar, sarki yasa aka sare mai kai, shi wannan shine hukuncin shi. Mun gane kyau? To don haka shi sanya wasu daga cikin malamai kamar da aka ainihin wato ambata nan cewa duk wanda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan ba shi'a sunansu ba, rafida sunansu. Mun gane da kyau? Dan bambance tsakanin shi'a na farko waɗanda su ba zagin sahabban Annabi suke ba, suna ganin ainihin wato waɗannan su suna fifita kawai Sayyidina Aliyu ne akan Sayyidina Uthman. Wannan su shi kaɗai ne abin da suke, ba sa hantara ko zagi ko cin mutuncin wani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka nan masu zagi da masu cin mutunci wannan su suka sanya masu suna cewa wa'annan ana ce masu rafida. Mun gane da kyau? Na'am.